Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.
Ciwon idanuna kashi na huɗu.
Ina zaune a gun ya farka, a razana na miƙe na bar ɗakin domin tun marin da ya min na tsorata da shi. A mota nan ma na ci kuka wanda ya zama abinci a gare ni. A duk lokacin da nake kukan sai na tuna da mami, domin kuwa da tana raye ba zan yi wannan kaɗaicin ba. Uwa da daɗi. Komawa ta gida na samu Abba mama a falo, yana gani na ya sauke jarida hannunsa ya ce na zo. Ina zama ya dafa kaina ya tsira min ido sannan ya ce, "Me matsalar ki?" Yaƙe ne domin kuwa ni kaina na san ban da amsan tambayan da ya min. A nan ya ci gaba da cewa, Professor Ibrahim na department ɗinku ya kira ni, ya ce wannan semester ɗin baki ƙoƙari ba ko kaɗan. Ke da kike da CGPA 4.76, me kuma ya dawo da ke 1.23? Eh, fi sabilillahi me ya same ki dan Allah dan Annabi Nadra? A iya rayuwata zan iya irga sau nawa mahaifina ya kira sunana. Yau murya ta tabbatar min da cewa ya ji ciwon result ɗina. Katse min da daniya ya ce, "I am very disappointed in you." Ya gaya min ya ce a aji ko kaɗan in ban da tunani babu abin da kike yi, lectures ma baki zuwa. To ina kike zuwa? Why would your CGPA drop massively like that? Me yake damun ki? Worst result? Tsaban bakin ciki ban san lokacin da na fara wani irin kuka ba. Tsayawa yana kallo na bakin shi a buɗe. Me kuma na yi? Ba fa dukan ki ne ba. Wayyo Allah mami, kukan da nake masa kenan. Kawai sai na bashi tausayi. Nan fa ya fara lallaba ni sai haƙuri yake ban. Ni kuwa sai da na yi mai isata. Duk a tunaninsa batun mami ne, ni kuwa har da batun Aliyu a lamarina. Sai da muka gama sannan ya min wa'azi sosai ya ce na haƙura da batun sa damuwa a raina. Mami insha Allah tana can tana aljanna. Ban dai ce komai ba, nan na shige ɗaki. Ai kuwa dare na yi Hajiyatu ta kira ni. Hajiyatu kakata ce mahaifiyar mami. Nan ta yi ta lallaɓa ni ita ma sannan ta ce za ta zo ita ma da kanta don Ummu Lami ta tafi. Sai da na nuna mata ina jin bacci zan kwanta, a nan na yi bacci sai dai rabi da rabi domin rabi mafarkin Aliyu ne. Amara tana IT a TH, don haka na samu damar da zan na zuwa kullum don ganin Aliyu idan yana gari. Duk da sai weekend suke zuwa, ni ma sai weekend din nake zuwa mata. In yana gari kullum tana office ɗinsa, ni ma haka nake binta mu je mu zauna. Idan na je yadda ake ajiye dutse a manta da shi haka yake yi da ni, sai dai ya kula kanwarsa. Amma ni kam ko kallo ban na isansa. Ni kuwa zama nake na zuba masa na muzurai, musamman in ya sa fararen kayansa na likitoci ya sa gilashin idonsa. Kyau yake min sosai kamar na haɗiye shi. Duk da share ni da yake yi baya damuna, damuwata shine in zan gan shi ya gama biyan bukatata. Ko kuma in je in bi layin marasa lafiya in an zo kaina sai in shiga, yana gani na yake ɗaure fuska ko ya kore ni, ko kuma in 'yan mutuncin na kusa ya leko ya ce wa kar ta barin na shigo, ta kai ni gun wani doctor ba zai duba ni ba, kuma babu yadda na iya sai dai na haƙura. Ganin na fi sati 2 yana min haka, da safe na je asibitin na kama layi ina jira, sai da na ga saura mutum ɗaya a gabana na fito da inhaler sannan na yi ta shaƙa. Ni ba asma ba, kuma inhaler ma mai ƙarfi sosai, kuma dama na yi overdose ɗin maganin ciwo na a take agun na faɗi. Ji nake ƙirji na yana nauyi sosai, sai suka yake min kaman zai faɗi. Numfashi na ya fara sarƙewa, ɗauka na suka yi cak suka nufi ɗaki da ni aka kira shi. Ya zo kaina kallo na ya tsaya yi, ganin ni ce ya juya ya yi tafiyarsa. Nurse ɗin tana riƙo shi amma bai juyo ba. Tun ina gani har ido na ya rufe na sume, ban kuma san inda nake ba. Buɗe ido na ne a hankali sai kuma na ga Hajiyati. Lumshe idon ne dan yaji da kuma iska da na ji yana shiga min idon. Riƙo hannuna na ji an yi na ƙara buɗe idon a hankali sai kuwa na ganta. Ido ya kumbura sosai, bayan ta kuma siya Kamal ne da wata budurwa tana zaune ita ma cikin gyale ta yi kyau sosai. Hajiyati da sauri ta riƙo ni sosai sannan ta ce, "Ya jikin ne lele?" Gyaɗa kai ne a hankali yayin da nake jin wani irin nauyi a ƙirjina kamar zai faɗi ƙasa. Ta ɗaga kaina a hankali ta jingina da jikin filo. Ya Kamal da wannan budurwan suka ƙaraso kaina cikin sanyin jiki, cikin sanyin murya ta ce, "Ya jikinki?" Na kalle ta ina ƙoƙarin murmushi. Ya Kamal ya ce, "Sunanta Ummi Aisha." A nan na gane me yake nufi, wato dai budurwarsa kenan. A daidai lokacin wani tari ya zo min a ƙirji ba shiri na yi shi, wanda sai da na yi nadama domin kuwa ji na yi tamkar ƙirji na zai faɗo. Haka na ci gaba da tarin nan kamar zan mutu. A gigice ya Kamal ya fita don kiran likita. Hajiyati kuwa duk ta ruɗe, haka zalika Ummi Aisha idanta duk ya ciko da hawaye. A nan kawai sai ga tarin jini. Na riƙe a hannuna ina kallo, hankali na yayi bala'in tashi domin mami na tuna ita ma a haka ta yi wannan tarin sannan ta rasu. Duk da ban san sauran labarin ba. Abba ma ɓoye min yake baya so na sani. Dr. Hisham ne ya shigo a guje, idonsa ya yi jawur, nan nurse ta biyo bayan shi. A lokacin tarin ya tsaya, sai bari da jikina yake yi, wani allura ya min sannan ya kwantar da ni, fuskan shi kamar zai yi kuka. Cikin takaici ce, dan girman Allah Hajjiya ku taimaka yarinyar ta daina tunanin da take yi. Ba ƙaramin illa yake ƙara mata ba. Ciwon da bai kai haka tsanani ba magani tana sha zai sauka dan ma gadon shi ta yi, amma yanzu ta janyo wa kanta wani babban cuta daban fi sabilillahi.
A yadda yake magana cikin tsananin damuwa ya sa ita kanta Hajiyati tana damuwa. Ɗaukan waya ta yi ta fara kiran Abba Mama, yana ɗauka ta ce ya yi sauri ya zo. Cikin mintuna 20 sai gashi aikuwa tana kuka ta ce Dr. Hisham ya masa bayani, shi kuwa dama kaman jira yake ya zauna nan ya ce masa, Baba, zan yi magana ne ba a matsayin likitan Nadira ba, zan yi magana ne a matsayin abokinta sannan kuma mai santa. Abba Mama ya zaro ido don yanayin da Hisham yake magana dole jikin mutum ya yi sanyi. A nan ya ci gaba da cewa, Baba, Nadira tana da damuwa, ban san ko ka sani ba, amma akwai likitan mu a nan, likitan zuciya ne. Nadira tana son shi sosai, amma baba baya son ta. San da take mishi ya sa yanzu gaba ɗaya ta dawo haka. Wani zai ɗauka ko rasuwan mami ne, amma cikin 100 kashi 70 saboda shi ne. Idan bata yi hankali ba za ta iya rasa ranta. Kaga tsantsan nuna ƙaunar da take masa gudun ta yake yi. Na yi iya ƙoƙarin in janye hankalinta akan shi amma na kasa. Duka ɗakin kowa ya tsit, Abba Mama ya kallon, amma na kasa gane wani irin kallo ne yake mu. Gyaran murya yayi sannan ya ce, wato Hisham, na gode sosai da wannan labari da ka bani. Na yi sake sosai akan ‘yata tun rasuwar mahaifiyarta, amma na ji daɗin wannan bayani, insha Allahu zan ɗau mataki da gaggawa. Yana gama faɗa ya fice ya bar ɗakin. Ya Kamal kuwa kaina ya iso lokacin saƙon harara na nake tura Hisham, shi ko a jikinsa ya fice bar wato irin na ci kaina kawai. Ya Kamal ya yi murmushi sannan ya ce, me ya hana ki faɗa min tuntuni? Juya kaina na yi domin shi kansa ya sani inda faɗa masa ne in bai make ni ba to zan sha mari. Cikin biyu za a yi ɗaya. Ummi Aisha ko jugum ta yi tana ganin ikon Allah. Tun nan Abba Mama bai dawo cikin asibitin ba, haka zalika ban haɗa ido da Haidar ba. Hajiyati kaɗai ke jinya ta sai yayuna idan sun zo. Duk na je me na dawo abin tausayi, amma ti kullum tana cikin yi min test a makaranta. Sati na biyu Abba Mama ya shigo da visa a hannunsa, ga kuma passport wanda nake tsammanin nawa ya renew don ta yi expire. Jiki a sanye ya zauna, ina ƙoƙarin gaishe shi nan ya katse ni. Na saka Kamal ya haɗa kayan ki duka, za mu haɗa a airport. Ki wuce Dubai ki je gun Ummi, kanwar mami da take zama a can. Sukul nan zan miki deferring ko kuma na nema miki transfer zuwa can. Tun da ya fara magana kallonsa nake yi har ya idda, yana gamawa na ce, Abba Mama, ba zan je ba. Wani kallon mamaki min daga shi har Hajiyati domin yadda na faɗa da confidence ɗina babu tsoro. Ai ya gyara tsayuwa ya sannan ya ce, Nadira, idan zaki mutu nan sai an ɗauki gawarki an kai ki can. Don haka ki tashi ki zo ki wuce. Na karɓa miki ticket ki wuce Abuja, jirgin ku zai tashi ƙarfe 2 na dare. Tashi ne na miƙe na riƙo ƙafarsa ina kuka, Abba Mama ka yi haƙuri ba zan je ba, ko kula ni bai yi ba. Ya fice yana goge gefen idanunsa alamun share hawaye a fuskarsa. Kowa sai da ya tausaya min kukan da nake yi a gun. Ya Kamal ne ya sa nurse ɗin ta min wanka na shirya tsaf, asibitin suka sallame ni muka yi sallama da Hajiyati. Airport muka nufa, cikin minti 45 muka isa Abuja, muka yi zaman awa 5. A wannan zaman Dr. Hisham ya kira ni muka yi sallama. Muryarsa duk ta dishe alamun yana cikin baƙin ciki. Ni dai ko a jikina tunanina duk shine Aliyu. Na kira nambar shi bai ɗauka ba, don haka na kira Amra na ce mata zan yi tafiya amma zan dawo, don Allah ta gaishe min da ya Aliyu. Ta yi dariya kafin ta amsa min. A nan ma take sanar da ni cewa yana Abuja. Roƙonta na yi ta turo min address ɗin shi. Yana zaune a Maitama har da house number ɗin shi. Na yi murmushi sannan na kashe waya. A nan muka shiga Ethiopian Airlines, nan ma muka tsaya a Addis Ababa wanda ke birnin Ethiopia. Muka yi awa 3 kafin muka wuce Dubai. Duk wannan lokacin ya Kamal bai tanka min ba kaman kishiyoyi, wa ya san me ke damunsa? Oho, ni dai ina kissa yadda zan gudu daga airport ɗinsu. Muka zauna jiran motan gidan Ammi da zai zo ya kai mu Sarjah inda suke da zama. Ya Kamal ya je nemo mana kofi, duk kayan mu na ajiye a nan na miƙe sadaf sadaf na bar kayan a gun, sannan na koma cikin airport ɗin na tambaye yaushe zan samu jirgin zuwa Najeriya a daren. Mutumin ya kalle ni ya ce nan da awa 2. Na ce to ina so na biya. Ya yi dariya sannan ya ce ai ba zai yiwu ba. Duk cikin harshen Turanci muke magana. A gigice na ce masa me yasa? Ya kalle ya ce wannan fa international airport ne ba state zaki je ba. Duk da haka ban yarda ba, na ce duba ko akwai wanda suka yi canceling flight ɗinsu. Ya yi murmushi ganin yadda na rikice kuma da yadda nake juya a hankali in kalli bayana. Nan ma ya dube ni ya ce babu. Wayata na ciro na kunna, dama MTN ɗina ne akai. Tuni na kunna WiFi ɗina, a gigice na hau WhatsApp. Ganin asiri na zai tonu yasa na shiga ladies. Tsaf tsaf babu ƙazanta, daga masu shiga sai masu gyara makeup da masu gulma, wasu Turanci wasu Larabci, dama ladies ya gaji haka. Na hau WhatsApp ɗina sannan na ga IBY. IBY kuma abokina ne sosai, a nan na tuna yana zama a Dubai. A gigice na mishi magana, na ce masa gani a ƙasarsa amma ina son komawa. Tambaya ta da wani layi nake amfani, na ce masa da wanda nake WhatsApp. Kawai ganin wayan shi na yi. Na ɗauka ya tambaye ni me ya faru. Nan na masa bayani komai, dama asali ya san Aliyu, don haka kawai da na masa bayani ya ce ina ina. Na sanar masa gana a airport. Nan ya bani haƙuri ya ce na nemi otal na kwana, yana da mutane a embassy. Zai roƙa ko za a samu mai zuwa gobe. Nan ma na fara kuka dan Allah ya gani ba zan iya kaiwa gobe ba. Haka nan dai na fito ina share hawaye na riƙe da wayata a hannu sai jaka. Ai kuwa ganin ya Kamal na yi a gabana. Idonsa ta yi jawur alamun yana cikin tashin hankali, ce daga ina kike? Cikin rikicewa dan zufa har ta keto min, na san kalan ubana da zan ci. Na ce toilet na je. Bai ci komai ba yayi gaba na bayansa. Ina waige kamar barhuniya. Ni kam na shiga uku.
Idan ban koma ba ya zan yi da Hamma Aliyu? Mota muka shiga muka wuce Sharja, cikin minti 40 muka isa gidan Ammi. Buga ƙofa muka yi aka buɗe, numfashi na ne ya tsaya cak ganin wanda ido na ke nuna min. Ido na zazzare na ce, "Hamma." Ya limshe ido a hankali sannan ya yi murmushi ya ce, "Hamma kuma. Ku shigo daga ciki." Harshensa a juye alamun Hausan bata zauna ba. Ya wangale ƙofar riƙe da jakokuna muka shiga, ba ni kaɗai ba hatta ya Kamal sai da ya bisa da ido. Ammi ce ta sako biye da Fido ‘yarta ta fari wacce muke sa'o'i da ita. Da sauri ta rungumo ni kuma abin al'ajabi ya min yawa sai kallon shi nake yi na ce mata, "Ammi, yaushe Hamma Aliyu ya zo nan?" Ta kalle shi sannan ta juyo ta ce min, "Hamma Aliyu kuma? Fahad dai ko?" Na saki jakar hannuna baki na a sake. Ina ai raina min hankali za su da hankali na ya za a ina ganin Hamma Aliyu a ce min Fahad. Na ce, "Ammi, kina gani kuwa da kyau? Hamma ne fa." Ta yi murmushi sannan ta ce, "Fahad, taimaka ka je ka haura mata da kayanta sama. Ina ga stress ke damunta, ka san da sauran ciwonta a jikinta." Tafiya ya bar ni, ni kuma Fido ta riko ni muka je ɗakin da aka sauke, wanda shine ɗakin ta. Babban ɗaki ne komi pink, kana gani ka san ɗakin ƴan mata ne, ya sha ado da komi. Muka zauna ta kunna min hita, na shiga na yi wanka, na samu ta fito min da doguwar riga, na sanya ne sallah muka sauko ƙasa. Duk da doguwar riga ne da wando a jikinta, ta tumɓuke gashin kanta. Ya Kamal yana kan dining yana aika saƙon abinci abinka da mai ci. Ya kallan sannan ya ce, "Ammi, ta zauna a nan tunda zamanta a can rikici take janyo mana da kayan kunya. Idan ta samu makaranta ma duka ta yi a nan, ni dai gobe zan wuce." Ina zama na riƙo cokali sannan na ce, "Idan na tabbatar da Hamma Aliyu ne na gani ɗazu ba zan bi ka ba, amma idan ba shi ba ne zan bi ka." Zira min ido suka yi, lokacin shi ma ya sako jallabiya ce a jikinsa ta yi matuƙar yi masa kyau. Ya zauna akan dining ɗin sannan ya fara cin abinci yana danna wayan hannunsa. Ido na kyam a kansa ina ƙoƙarin fitar da cewa shi ɗin ne Hamma Aliyu ko wani ne daban. Amma ina duk abin da na gani a jikinsa sak na Hamma Aliyu. Sai dai shi ya fi Hamma manyan ido da kuma ginin jiki, wato six packs. Daga gani baya wasa da lafiyarsa, namiji ne a zube. Hannu Fido ta saka min a fuska sai da na juyo sai na ji kunya domin duk idanunsa na kaina. Ta ce, "Kin sa wa baffa na ido." Na harare ta ta gefe sannan na ci gaba da jefa shinkafar da ke gabana duk da ba wani daɗi ta min ba. Washe garin nan ya Kamal ya bar da bai ya koma Najeriya, ya bar ni da jimami da kuma ganin ikon Allah. Duk ya ajiye min magunguna na da komai da zan buƙata. Ko da Abiwa ya kira ni na ce masa a'a na fasa tafiya. Fido na zuwa makaranta da sauran yaran Ammi guda huɗu dukkan su maza, Mubarak, Alhassan, Kabir da Abubakar. Sai ita Fido dukkan su suna makaranta a can. Haka zalika Ammi na da shago a cikin kasuwarsu, don haka takan fita ita ma. Fari yana aiki shi ma duk da ban san gun aikinsa ba. Gidan an watse an bar ni ni kaɗai kamar mayya sai masu aiki. Na kimtsa kayana na ajiye sannan na sako na kunna TV. Bana gane yaren nasu don haka na kashe na ɗauko wayata. Ina kewar gida don haka na kira Abba Mama. Ya ɗauka cikin sanyin jiki. Na gaishe shi ya amsa sannan ya sa min albarka. "Ki yi haƙuri, ki cire ranki akan shi kin ji? Ina nan muna miki addu'ar wanda ya fi shi alkhairi. Za ki gani ki ma ki yi addu'a Allah zai sauya miki da wanda ya fi shi." "Amma Abba Mama shi ne ke so fa." "Kina wasa da ikon Allah ne? Ke kam ki yi ta addu'a kin ji?" Da haka na kashe waya na kira Hajiyati, amma ti da kuma Siya Amir da Siya Ahmad. Duka yayuna sai da na kira kowannensu wa'azi ɗaya suke min na nutsu na yi karatu sannan na cire Hamma a raina, wanda idan sun faɗa dariya nake yi ban jin akwai halittan da nake so fiye da shi a lokacin rayuwata. Kwankwasa kofan aka yi da sauri na sauka na je na buɗe, a zato na Fido ce ko Ami, sai kuma na gan shi. Gaba na yi mummunar faɗuwa sannan na ce, "Ina wuni?" Bai amsa ba sai murmushi da yake min ya shigo ya nufo kofan sannan ya ce, "Baki gaji da zama ba ke kaɗai?" "Na gaji mana, gobe zan ba Ammi kawai." Ya yi murmushi sannan ya ce, "Zo ki ga." Na tsaya ina kallon shi da sauri ya janyo a bayata sannan ya yi da ni ta bayan gidan. Wani irin teddy bears na gani a jere a ajiye. Juyowa na yi na kalle shi sannan na ce, "Nawa yi haka?" "Wata budurwa ta ce kullum idan na kai mata sai ta sa a dawo min da shi, shine nake ajiyewa ko akwai wata za ta ɗauka wata rana." Na ɗauko ɗaya na riƙe, wani irin ƙamshi teddy ɗin yake yi, na rungume ina lumshe ido. Tunanina a ina na san turaren? Gaba na yayi dam ya faɗi da na tuna cewa turaren Hamma ne. Ɗago idon da zan yi na ga shi ma kallo na yake, nan ma gaba na ya ƙara faɗuwa, da sauri na bar wajen. Yau ni kam na shiga uku, bugun zuciya zai kashe ni a gidan nan idan ban fice ba. Falo na koma shi ma ya shigo ya nemi gu ya zauna ya harɗe kafarsa ɗaya kan ɗaya yana danna waya. Na shiga uku, haka Hamma yake yi idan zai zauna shi ma. Zira masa ido na yi ko kyaftawa ba na yi. Wannan kallon ba zai sa ni shaƙe ba kuwa? Muryarsa ce ta katse ni a razana na kawar da fuskata sannan na ce, "Wani kallo fa? Tunani nake yi. Tunanin Hamma ko?" Na gagara amsa shi kuwa ya tashi ya bar ni a falon, nan ma na bi shi da kallo, tabbas in ba tattara kayana ne na bar gidan nan ba zan iya ɗan ƙaramin hauka.
Jinjina gare ku 'yan tsakar gida, ku ci gaba da bibiyan mu a cikin wannan labari har mu kai ƙarshen sa. Kar ku manta ku yi subscribe ɗin tashar tsakar gida. Ku ci gaba da like da comment na ra'ayoyinku, tambaya, cin gyara, ƙorafi ko yabawa. Mun gode da kasancewa ku a cikin tashar tsakar gida.